Abu ne wanda na ci gaba ne ake buƙata, gaskiyar magana. So amma yanzu idan ka duba ka gani yanayin da ake ta korafi, ake ta korafi, dokoki da yawa. Akwai doka da aka yi na bawa 'yan majalisu da abun nan da local government autonomy ɗinsu.
Eh, haka.
So an yi shi tun da dima, amma ka ga har yanzu ba a ba su.
Amma ba a ba su.
So ya kamata su duba su gani. Kuma shi wannan shugaban kasa din yana yin abu ne wanda kaga dai da aka masa na farko ya ce sai yayi consultation din da suka mayar musu, suka dawo da shi ya ce sai ya dan yi consultation na mutane, ya ji view din mutane, ya nemi shawara.
Ya yi shawara, ya nemi shawarwarin mutane.
Kuma alhamdulillah ya dai iya na kusan wayanda makusantansa ya sa sun dan masa, kuma an ji yanda al'umma da kuma har kana ga a gidan talabishin an fito ana ta abun nan akai. Akwai kungiyoyi masu zaman kansu da suke ta kira da shugaban kasa ya sa ma wannan doka hannu.
Mm.
Amma ba wai ya sa ma hannun su yi shiru ba, yanda suka yi ta kira ya sa hannu, ya kamata kuma su sake bibiya su tabbatar da cewa su kuma wa'anda suke da haƙƙi akan bin dokan nan su tabbatar da cewa an bi wannan doka ɗin.
To musamman ɓangaren nan da ya nuna cewa daga yanzu babu wato damar da mutum zai sake amfani da waɗansu irin jami'an tsaro kowane iri ne in ba na gwamnati ba.
To shine za mu amfana da shi.
Ba za ka ɗauki 'yan banga ba, ba za ka ɗauki wata motar tsaro da za ta raka ka duk inda za ka je yaƙin neman zaɓe. Hakanan an haramta yin siyasa cikin masallatai da coci-coci. Waɗannan abubuwan kana ganin za su iya yin aiki a daidai wannan lokaci?
Ba dai a Najeriya ba. Wannan ai su ma dai sun faɗa ne kawai. Ba yanda za a yi ka ce mini ɗan siyasa ba zai tafi da samarin jam'iyya ba.
Mm.
Ba yanda za a yi ka ce in fita kamfen kawai daga ni sai security. Ai su ma ban yarda da su ba.
Su security?
A to ta ya za a yi a ce ka tafi da wa'inda ba ka san su ba, ka san me za ka je ka tarar? Ita harka ta siyasa ana akwai wa'inda makusantanka ne wanda ka fi yarda da su, ka yi na'amna da su. So idan da su iya ba, komai zai iya faruwa saboda kai.
Kila za su iya ba da ransu ma watakila saboda
Amma fa wannan security yana da nashi iya limit da harkan siyasa kuma da kake ganin ta, akwai abubuwa wanda idan baka cikinta ko kuma wanda ba wanda yake tare da kai ba, to ba zai gane ba.
ba zai gane.
Su kuma sannan in har aka cike, to wanda bayi da gwamnati fa ya zai yi? Su jami'an tsaro ai suna tare da gwamnati ne.
Eh, a gwamnatin ce za ta ba kowane ɗan takara iya jami'an tsaron da ya dace da kujerar da yake nema a cewar doka.
To wannan dai an faɗa ne, amma dai akwai samarin jam'iyya wadda ake tafiya da su wanda ka san ko gidan biki ka je in ka ji ba a dan akwai abin da mata kuke yi wai ana ba a so
Ba a sowa.
Eh.
so kaga ba za ka yi haka. Kuma ita siyasa idan aka fita akwai samarin jam'iyya wadda za ka je ana tafiya ana dan ihu ana ƙara mutane mora, kana samun ƙarfin gwiwa ganin cewa ka shiga wannan ko da ka gaji.
Mm. Mm.
So wannan matasan suna daga cikin da za su ƙara jinjarin ɗinka kaga ka ƙara sa zuwa waɗansu wurare. So gaskiya wannan dai sun yi iya abu ne, amma yana da kyau a ce yanayin yadda ake tafiya na siyasa yanzu an ƙara modernizing ɗinsa.
Mm.
Akwai a baya wanda za ga siyasan suna yin sa ana fita kamfen da makamai da wasu abubuwa.
Mm.
So wannan gaskiya ba abu ne mai kyau ba, mu especially mu matasa wanda ana amfani da mu ne kaga wajen ganin cewa su sun cimma burinsu.
Mm. Haka.
Sannan su kuma sauran yaransu da wa'insu 'yan uwansu ba sa ma participating a harkan siyasa ɗin.
Sun killace su. Mm.
Amma mu matasa wa'anda mu ba 'ya'yan kowa ba, mu aka fi mai da mu, mu ne bayi.
Mm.
Sannan ana cin gwamnati ma, gidan gwamnati ma ba za a barka ka je ba.
Haka.
Mm.
So amma kaga in aka tashi tafiya kuma kai ne na farko wanda za a fara neman ka. Yau kana ana ɗaga waya ana kiran ka, amma daga ran da Allah ya sa aka ce an sanar an ci zaɓe, to ka sani fa wayar da ma da wannan layin ma ta daina yi.
Mm. To.
Mm.
So kaga duk amma ba mu yi ma kanmu ƙiyamun laili ba muka ci gaba da irin wannan abubuwa. So yana da kyau in har a yanda suke faɗa ɗin za a yi shi, abu ne mai kyau.
Mm.
Amma a gaskiyar magana in duba da irin abubuwa da yawa wanda mutane suke buƙata, wanda an yi dokoki da yawa wanda gashi na an faɗa, amma kana ji kana gani ana yin sa, wanda in kaga kai ne kayi, kai mai ƙaramin ƙarfi, kai ne dokan za ta hau kanka.
Mm.
To, eh,
So in har mun yarda doka za ta hau kansu, to wani abu ne mai kyau.
na'am. To wannan ɓangaren da ke nuna cewa ko da yake hatta shi shugaban ƙasa bai amince da wannan ɓangaren ba, har ma lokacin da ya sa hannu akan wannan doka an ji yana gaya wa shugaban majalisar dattawa da na wakilai cewa su je su gyara yiwuwar ganin ɗan takara a ce ba zai in kana kan wani mukami sai ka sauka sannan ka nemi.
Mm. Mm. Mm.
Kai ya ka kalli ko ya kake ganin wannan dokar? Yana da kyau wanda yake kan wani mukami ya sauka ɗin kafin ya nemi wani, koko dai yana da kyau a bar shi?
Wannan abu ne mai kyau saboda ka san in kana kan kujera kana da wani amenity wanda ko opposition opponent ɗinka kana da wata kariya.
Mm. Kana da wata kariya ko? Mm.
Sannan wanda yake ƙoƙari abokin takaranka yana fargaban hawa kanka saboda wannan kujera ɗin da kake kai akwai wasu abubuwa wanda ko a me za a ɗan favoring ɗinka a kansa.
Shi kuma eh. Mm. Mm.
So kaga idan a ce kai ma ka ajiye ta gefe Ka fito kamar yadda nake yanzu a matsayina da bani da riƙe da komai, kai ma ka fito. So sai mu je mu gara. Idan muka je muka gwada mu gani. So kuma ya kamata ma yanzu siyasar mu gane, tunda in dai har muna kwaikwayon siyasar America ce, to fa ba yawan fita yawon campaign shine siyasa ba. A gidajen talabijin ne ya kamata mu zo na debate, ya kamata mu na yi. Me ka zo da shi? Me na zo da shi? Me za ka faɗa daban wanda ba ni na zo da shi ba, ko kuma me za ki zo da shi wanda ni bani da shi? So abu ne wanda ya kamata mu gane cewa yanzu an ci gaba.
Ba sai an fita cikin jama'a.
Ba sai an yi ta wannan fita ɗin ba. Fita ɗin da wa ana ƙara sama mutane tsoro ne, wa'insu kuma kana ƙara ɗaga musu hankali, wasu kuma an fita ɗin ma sai an cutar da su. So amma yau idan za ana taruwa ne, kai ka zo kana da manifesto ɗinka, wata kundi ne wanda kake so idan Allah ya sa ka samu abin da kake nema, ka shirya duk abubuwan da kake so ka yi. To fa za ka fito ne a gidajen talabijin da kuma sauran wurare na wurin taro, ka tara al'umma ne ka fito. Kuma kamfen ɗin ya kamata ana yin shi kamar collectively ne duka. Kai da wanda yake nema ɗin kuna haɗuwa, shi ya faɗa, kai ka faɗa.
Ba da gaba.
Muhawara kenan, a dinga muhawara.
Yawwa, siyasa ba da gaba ba. So a yi shi. Ina tunani inda a ce mun samu irin wannan, so fa za a ƙara wayar da kan al'ummanmu su gane cewa ana yi ne babu gaba a ciki. Amma yanzu an kai da wani ɗan takara yana wani wata jam'iyya da wani ko za su haɗu, iran da suka haɗu ma yaran su sare-sare suke yi. Wanda kuma ya kamata sani Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. So ba wai yanayin ƙarfin dukiyarka ba ne ko kuma a al'ummar da kake tare da su ba. Idan Allah ya kuduri ba za ka sa ba inda ka iya. So amma ni a nawa shawara din, kamar yadda ake faɗa ɗin, gaskiya ba abu ba ne mai yiwuwa a Najeriya. Da yawa abubuwan da kawai an faɗa ne a baki, amma fa mu zo mu yi shin yana da wahala, saboda manya ɗin da muke tafiya da su, su ne problem ɗinmu. Mu yara ne, idan ka ba da shawara sai a tunani a ce ma ka ba da abu daidai da hankalinka. Su suna da nasu.
To.
Akwai abun da mun yadda manya suna hangowa fa, amma fa su sani a yanzu mu ma state da muke na matasa, akwai abubuwan da mu kuma muna gani wanda wasu da muna hangowa.
Kuna hangowa wanda su ba sa.
A'a, ai ka san muna tafiya da akwai wayansu manyan mu da ba sa tafiya da zamani.
Oho, to, na'am. Eh.
Suna tafiya ne da abubuwan su irin na da yanzu kuma ko da sako yanzu ni yanzu a yanda muke zaune zan iya tweeting din abu, sako na ya isa duk inda baka tsammani a duniya.
Eh.
Shi kuma yanzu in ka bar shi harkan Twitter ma zai ce ma bai santa ba. So akwai irin wanda abubuwa in ka zo da shawara kai ma sai a duba a gani a ce to wayannan fa matasan ga abu da kuma yanzu in ka duba ka gani mu matasa a Najeriya kashi 65 mu ne muke fitowa mu jefa ƙuri'a a Najeriya.
Haka ne.
So fa ya kamata su gane cewa mun kai matsayin da yanzu mu ma kanmu za mu iya ƙwace ma kanmu wani mataki na
Amma matasan sun shirya yin hakan? Saboda koyaushe ana ta ɗora laifi akan dattawa, akan dattawa. Shin matasan ka gamsu cewa sun shirya?
mun shirya, matasa za mu iya, amma ka san matsalar da ake tafiya yanzu, financial abu na shine problem ɗinmu, harka ne na kuɗi wanda a yanzu idan ka zo ka jam'iyya yanzu za a duba wani gudunmuwa ka bayar a wannan jam'iyya ɗin. Sannan jam'iyyar in idan har bata da kuɗin da za ta iya sponsoring ɗinka, dole sai in kana da shi kai yanda za ka iya tsayawa da kanka. Harka ne da za a kira midiya a ɗan yi wasu abubuwa haka da za a fita a sha mai a yi waye a fita kamfen. In har wannan jam'iyya ɗin fa bata da dama, to dole za ta nemo mutum ne wanda yake da shi ko kuma wanda ake tunani zai abun nan su tsaye da shi takara. Amma mu kuma matasa, duk yanda kake da ka zo da wani ƙudiri wanda ana tunani duk abun da ake buƙata, me zan ce na leadership dai, so kana da shi.
Eh, na jagoranci.
To in kuma fa baka da kuɗi, to ya dawo koma baya.
To, shi.
Abin da muke tafiya ke muke fuskanta. To dole ne mu matasa mu tashi mu nemi yanda za mu yi mu tsaya da kafan mu. So ko da jam'iyya ce mu yanzu matsayin mu a Najeriya ya kai a ce mun nemi wata jam'iyya wadda matasa ce kawai a cikinta wanda za su iya yin duk abin da ya kamata. Amma in muka ci gaba da tafiya wai muna ta bin su ne kuma ba mu da kuɗi a hannu, to kullum za mu dawo kawai jan mu kawai suke yi, suna amfani da mu ne kawai su samu abin da suke buƙata.
Eh.
So matasan mu dole ne mu farka, gaskiya an bar mu a baya.
To Allah ya kyauta.
Dole mu nemi kuɗi, dole sai da kuɗi zaka kafa jam'iyya, jam'iyya ta tsaya har ta je ga nasara ga cin zaɓe.
Haka ne. To bari mu koma ga masu kallo.
So shine.
To yana da kyau.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda kuma ya zo muku a yau safiyar Litinin kenan. Kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan kuna biye da mu a yau safiyar Litinin, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yanda shirin yake zuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima. To barkanmu da dawowa, Honorable. Yauwa, kamar yadda sanarwa ta gabata, za a kira a faɗi suna da kuma inda ake kira, sannan kuma a yi gudumawa ɗin ko shawara ko wani tambaya dai a taƙaice, saboda a ba saura daman da za su shigo don mu samu mu ɗaga waya da dama. Ga ma wani abin nan akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Malam Umar, barka da safiya.
Yawwa, barka ka dai.
Kai da bakan wannan cin gurasa, barkan ku da wannan lokaci.
To a faɗaɗa, muna godiya, barka da safiya.
Kwarai ƙwarai, na ga na ji bako ya yi shiri yadda ya kamata, Allah ya saka da alheri. Na ga dan uwana matashi yau dan ya sharafi yau na ga aka gayyato, kuma na yi murna, na yi farin ciki ƙwarai.
Ka yadda matasan kun shirya kenan?
A mun shirya, mun shirya, sai dai akwai magana da ne matsayin ran ba mu da kaya, ba kuɗi, ba kuɗi. Siyasar Najeriya, Malam Umar, sai da kuɗi, sai da kuɗi. An riga kuɗi ya zama jikana a siyasar Najeriya.
A faɗaɗa, kai ma yanzu baka da kuɗi?
Ba kayan aiki, Malam Umar. Sai dai ina son zan yi takarar dan majalisar jiha a Zaria, zan samu miliyan 10 a hannunka. Da Allah inda za ki kana Abuja ne wurin kuɗi ne ko rake a bani, in na ci zan biya.
A faɗaɗa, matasan nan da wuya idan kun shirya wannan
Mun shirya fa, mun shirya.
Wallahi mun riga mun shirya. Akwai dan kwaba dai al'amarin namu.
To.
Ba mu gama shirin gaba ɗaya ba.
To Allah ya sa.
Kwarai da gaske a yanzu akwai matasa masu ilimi, masu tunani mai kyau, masu himma, waɗanda kuma in Allah ya sa da in suka samu dama za su yi abin da ya kamata. Amma lallai akwai matasan wanda sun sauka daga layi, wanda ba su an sunansu na matasa ba, wanda ba su ma shirya ba gaskiya tsakani da Allah. Su irin matasan da suke da tunani mai kyau shine muke son su samu dama, saboda mu za mu ɗibe ƙasar. Na gane cewa sai matasa mu zo za mu ɗibe ƙasa akan tsarin Allah ya yarda.
To Allah ya yarda.
Kamar yadda ka faɗa. Amin, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Wato Malam Umar, a gurguje wato zan kalli abin da shi ne sheki dan uwana matashi ya faɗa. Malam Umar, ni dan APC ne, ina ƙara gaya ma ka zo Zaria, birnin Zaria, ka tambaya waye Awal Abbas a faɗaɗa.
Amma ai ka fita a jam'iyyar aiko?
Eh, zai zan ƙara ma tabbatarwa ne, na fita, na fita, na fita so uku kenan, kuma insha Allah na fita har abada ba zan dawo ba. Abin da ya sa, Malam Umar, duk duniya, Malam Umar, siyasa sakamakon ta a duniya yake. Yawa, a duniya ake, a duniya ake sakamakon ta. In ba kai wasa ba ma sai kai abin da ma a ranar lahira ka yanka wani matsayin da ba daɗi, Allah ya tsare.
Amin.
Malam Umar, Janar Buhari mun yi shi, mu masoyansa ne da sauran gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da sanatoci, duk 'yan ƙasa sun musu kyakkyawan zato, an tsaya ba dare ba rana an mazaɓe su saboda ana musu kyakkyawan zato, ana ganin inda aka baro ba daɗi, su ɗin sun zo za a samu wani sauyi. Tsakani da Allah, Malam Umar, ba wata sauyi. Magana kuma dokan zaɓe, Malam Umar, to ni shugaban ƙasa to ya je sa hannun kamar yadda babu ya faɗa, ɗan wanda suka yi dokan su za su fara kare dokan. Kuma wallahi, Malam Umar, ba wani abin da za a yi. Doka ni da kai ne talakawa ke kanmu, idan mun yi za mu ji ba daɗi, amma su za su yi dokan, ba abin da za a yi.
Allah ya kyauta.
Da yadda Allah ya sa shugaban kasa ya yi ƙoƙarin aka gani ya sa hannun yanzu, Da dokan za ta aiki duk yadda aka yi, in wanda ya ba daidai ba za a yi dokan. Wallahi Malam Umar, da ƙasar nan ta tsaya da kafafunta, da mun samu canji sosai, da an yi ingantaccen zaɓen da ina jin kila ko Amerika ma kila ba su taɓa yin shi ba. Amma ba zai yiwu ba, muna nan da kai, su da suka yi dokan su za su karya dokan, ko ba abin da za a yi.
To Allah ya kyauta.
Matasa mu dawo hankalin mu, dawo jikinmu, a jikinmu ya gaya mana mu tsaya mu zaɓi. Yanzu kaga abin da ya faru a Plateau, kaga dai jam'iyyar PRP ta kusa ta rabta duka jam'iyyun da ƙasa. To abin da ya kamata a yi kenan, cancanta ba jam'iyya ba. Wane ne mutumin kirki? Ko a wani jam'iyyar APC akwai mutanen kirki suna nan, jam'iyyar PDP akwai mutanen kirki suna nan, haka PRP da sauransu jam'iyyu. Mu nemi mutanen kirki mu zaɓe su, mu bar maganar jam'iyya. Yawwa, kuma matasan nan da mu ake amfani, mu tsaya mu ka hankalin mu ya dawo jikin mu, bar bai ana amfani da mu ana bangan siyasa.
To Mala Awal Abbas a faɗaɗa muna.
Yawwa, Za ku tashi lafiya.
To amin, amin.
Da yawa layi, da fatan za ku tashi lafiya.
To amin, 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 amin.
Awal Abbas Fara daga birnin Zaria.
To muna godiya ƙwarai da gaske a faɗaɗa. Yau ya faɗaɗa ɗin sosai.
Ya faɗaɗa. Kamar yadda nake ta magana ne, ai maganan mu matasa ɗin maganan kuɗi ne. So a siyasar a riga an maida ita sai kana da kuɗi.
To Bari mu ƙara ɗagawa sai mu baka dama kai sharhi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Allah ya shiga, barka da kwana.
Yawwa, barka ka dai.
Wa alaikum. Da fatan kun tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kala.
Allah ya taimaka. Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammad, ya Katsina?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To me gudumawanka a cikin shirin?
To Allah sa albarka.
To
Gudunmuwa ta dama abin da nake son faɗi, kamar matasa da ake maganar matasa. Daga bakin 40 ne abin da ya wo baya. Ke matashi.
To.
Kuma matasan nan ko a aikin gwamnati yau in ka shigo shi ba ka bai yiwuwa daga yau kawai sai a baka permanent sakatare dan kana matashi. Dole ne sai ka bi matakai matakai har a san ka.
Haka ne.
Yanda za ka kai a baka permanent sakatare.
Haka ne.
Ba kawai matashi dan yana da ilimin master ko digiri ba kawai a ɗauko shi. Abin nan kan shugabancin ƙasar nan ba rikon local government ba ne, ba rikon state government ba ne ba. Federal government ta yi ƙarfin a ce ba a san ka ba kawai dan kana da ilimi kana matashi. A ɗauko ka a sanya ka a ce kai jagorancin ƙasar nan. Dole a ce ko ina in an hide ka aka ɗago ka an san kayi wasu ayyuka wanda na ci gaba ko ka riƙa wasu mukamai wa'anda an san duk abin da kai.
To Malam Muhammad, kana ga kamar dai lokacin matasa ɗin bai yi ba kenan ko kuwa?
Ai ba su shigo tsarin ba, ka shigo tsari misali ka riƙe wasu mukamai wanda an san da kai a ciki. Yadda da an nuno ka a Najeriya, yankin Yarbawa, yankin Inyamurai, yankin Arewa na Hausawa da sauransu, da an san ka.
To.
Amma matashi nawa yanzu mai shekara 45 za ka ɗago shi a Najeriya kai tallashi a san shi ko ina ko a san mukaman da ya riƙa? Kaga babu su. Su yi haƙuri su ta ji har su kai matakin da aka kai. Ko ƙasashen waje da suke cewa matasa matasa, duk mutanen su za su gani akalla sun kai shekara 50 da wani abu.
To.
Daga kawai mutum ya kai shekara 50 ya wuce a ce mai matashi. Saboda ya gama hawa, gangara ce yake.
To Malam Muhammad, muna godiya, amma bako ya ce zai baka amsa akan
Tsari na kaiwa yadda mutum zai kai wannan abu.
A ba wasu dama.
Amma mutum ya ganin dan yana shekara 40 ko 40 da wani abu, wai zai iya riƙe shugabancin ƙasar nan.
Dinga taƙaita.
Shugabancin ƙasar nan ba riƙe local government ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Allah ya taimaka.
Eh, muna godiya.
Ina wa babban bako fata alheri.
To madalla, ka riƙe maganar tasa, za mu zo.
Allah ya
Na riƙe, ina da amsa guda biyu da zan bashi.
To assalamu alaikum.
Bai katse ba.
To Malam Bilyaminu, kwana biyu ka ɓuya da yawa.
To Malam Umar, sai a hankali, ka san al'amuran yau da kullum, fafutuka na irin siyasa da sauransu na kwatan yanci da sauransu da ya haka.
Haka ne. Haka ne. To yaya Adamawa?
Ina muku ya alhamdulillah, Adamawa alhamdulillah, ina muku fata alheri.
To madalla.
Ina so in tambayi bakon malabun da na sani na jihar Adamawa ko kuwa wani malabu ne da
Na jihar ina?
Na jihar Adamawa.
Ita ɗin dai da ka sani, Malabun dai da ka sani, under Fufore Local Government. In ka bi Jaɓi Lamba.
Constituency mu da yayi malamar da shi.
To.
To, constituency ku ɗaya da shi ko?
Constituency mu ɗaya da shi ai.
To.
Member rep na San Fufore.
Eh.
Kaga dan constituency mu ɗaya da shi.
To na'am, amma jam'iyyunku ne ina jin daban-daban.
Ya jam'iyyar mu daban-daban, shi ma na sani ai. Eh, ni ina PDP, ya sani. A matsayina kuma na mai ba gwamna shawara, gwamna Modu Sheriff.
To.
Yawwa, ina son yi magana kan magana shi Honorable Babangida ko kawai Babangida a kan maganar matasa. A gaskiya Awal Abbas ya fada ya shigo ya yi bayani ne, to amma bayanan da Awal Abbas ya fara yi, ina so mu kara fahimta ko mu dubi wani abu guda ɗaya.
To.
Duba da cewa matasan nan fa ba wai ba ma son riƙe madafan iko nan ba ne ko kuma lokacin mu bai kai ba ne a Najeriya da sauransu ba. Abin da yake hana matasa samun dama, siyasan Ubangida. Wannan yana ɗaya daga ciki, mu fahimci wannan siyasan Ubangida har yanzu yana tasiri a Najeriya. So dole ne kawai matasa sai mu yi haƙuri. Don siyasan Ubangida na tana da tasiri matuƙar da gaske. Eh, shi ne.
To, Malam Bilyaminu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, masha Allah. Na gode.
To madalla.
Eh, Babangida Malabu, na gaishe ka.
Yawa.
To, na godiya nake, na gode.
To madalla, muna godiya. Ga wani kuma akan layi ɗin. Eh. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da safe.
Yawa. Maman
Maman Khalifa da kaza.
Yawa, Maman Khalifa, na ji dai kaman muryarki.
A gaskiya na ƙara alfahari da matasa ganin jawabin matashin da kuke tare da shi.
To.
Godiya muke, Hajiya.
To Maman Khalifa, me ya baki sha'awa a cikin kalamansa?
Gaskiya a irin kalamai shi, masha Allah, an fito daga gidan tarbiyya. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu ikon yi ma yaran mu
Amin,
Amin, godiya muke, Hajiya.
Allah ya ba su abin da suke nema duniya da lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Kuma Allah ya taimake ku, da fatan za ku tashi.
To
To muna godiya ƙwarai da gaske. Yau Maman Khalifa ta sauƙaƙa sosai a cikin
Ai babu labari mai zafi ne ina tunanin.
Babu yau labari mai zafi ko? To muna godiya, Maman Khalifa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin ta katse. Ban sani ba ko za mu ƙara ɗaya ka yi sharhi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Hello?
Eh, muna jinka, muna jinka.
Kana magana da Ahmad Eji, babin salon kasuwan jami'a ke jihar Bauchi.
To Muhammad Edi ko?
Eh, Ahmad Edi.
Ahmad Edi, to.
Farko dai ina yi wa wannan zaure fatan alheri da kuma babban bako gaba ɗaya.
To muna godiya, muna godiya.
Gaskiya kamar matsalar mai innan da ake fama da shi lokacin daga anguwanmu da na tashi har zuwa wajen na ce business, ban ga wani alamun mai black market ma balle gidan mai.
To subhanallah.
Kuma ko da za a samu black market din ma da tsada, linta ɗaya yanzu ya kai 500 ko 400.
A Baucin?
A Baucin.
A cikin gari ko a ina?
A cikin garin.
To.
Tsakiyan gari ma.
To.
Saboda haka muna kai koken mu ga gwamnati da tana ji, don Allah wannan abu a yi ƙoƙarin kawo ƙarshen shi. Saboda in ba haka ba, nan gaba kaɗan irin abubuwan da ake safarar su, moto, mashin, su kansu ƙara da su, sai rayuwar ya sake tsada.
Haka ne.
Saboda yanzu haka litan gas ya koma wajen 400 a wani abu. Abin da ake ɗauko ma daga nan Kano misali 200,000, yanzu sai ka kai 300,000 ko huɗu. To kai ma ka ka zo ka zauna, dole za ka yi sabon lale ne ka ga nawa za ka sayar ka samu fitan kamar yadda kake sayarwa da.
Haka ne.
Gaskiya kalubalen da muke ciki kenan, amma kuma da bisa da su shugabanni ma ba wannan ba ne ma damuwansu.
Transportation ɗin kaɗai aiki ne.
To.
Damuwansu shine kawai su jam'iyyansu da kuma shugabancinsu.
To.
Saboda yanzu za ka lura duk jaridun da ka karanto, babu wani wanda suka zo suka halaka kan tsadar rayuwa da talaka yake ciki. Babu ko guda ɗaya.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Amin amin. Ina muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Eh, to Allah ya sa saƙon naka ya isa. To madalla, muna godiya. Muna godiya. Fatima, za mu ƙara wasu kiran ko?
Ai ta ɗaga da saura.
To, to shikenan. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kana magana ne da Amin daga Kano.
Amma dai ina so mai da ansa da na Katsina
To Malam Aminu Kano, kwana biyu.
Alhamdulillah.
To.
To madalla.
da na Adamawa wannan.
Yawa, a daman ni na so ne magana ne akan wannan yaƙi da ake a Ukraine da kuma Russia.
Eh, na'am.
Yawa, maganar da muke yi akan cewa kaga abin da shugaban ƙasa yake mana magana akan mu dogara da kanmu. Wannan dogaro da kanmu yana da kyau. Kaga yanzu gashi ana yaƙi a can Ukraine. To amma ana magana farashin biredi ai zai karu. Wannan magana da ake akan farashin biredi ai zai karu, akan dai na san alkama ce da ba ma nomawa ta isa. Yanzu an rufe boda, ana magana mu riƙe kanmu, a yi noman shinkafa, a yi noman abinci. Mu muna magana cewa an rufe boda ana cutar mu, waye farashi ya tsada, menene menene menene, mutane duk sun tada hankalinsu. To wannan shine abin da shugaban ƙasa yake magana akan cewa mu dogara da kanmu, mu dogara da kanmu, mu dogara da kanmu. Amma mutane na ganin cewa ai bai yi ba, ai duk zalunci ne, ba a yi ba da ragowar maganganu. To duk wannan abin gashi yaƙi ne kaɗai a ƙasar Ukraine da Rasha, amma ana magana cewa gashi nan yanzu farashin biredi ana tunanin ai sai ya ƙaru. To menene irin wannan abun? Komai in abu aka yi magana sai a sako shi ba daidai ba, sai a sa shi a sai a lallankwasa magana. To gashi wannan abun gashi ai zai tabbata kuma nan gaba tabbas in aka ci gaba da yin wannan yaƙe-yaƙen sai abun nan ya faru. Yawa, to menene amfanin irin wannan abu?
To Allah ya kyauta.
Yawa, to shi ne nake son babban bako da Allah ya ƙara yi mana bayani akan irin wannan maganganun.
Allah ya kyauta.
Yanzu gashi nan wannan abin ya faru akan yaƙe-yaƙe nan da ake ana magana farashin biredi zai ƙaru, zai ƙaru, zai waye, saboda ni mun ƙi mu da kanmu, mun ƙi mu ba shugaban ƙasa goyon baya, mu ba shi haɗin kai. Komai sai a mai da shi, sai a jujjuya shi, a mai da shi harkar ai siyasa da sauransu. Masha Allah.
To Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Aminu daga Kano.
Yawa, to na muku fatan alheri gaba ɗaya.
To muna to muna godiya, muna godiya.
To madalla.
To kin ce dai mu ƙara sannan honorable ya kana dai riƙe bayanan
Eh, an kusa
Eh, ina na
ko?
mu ma muna riƙe masa.
tura.
To wa alaikum salam.
Mm.
Muna yi bako barka da zuwa.
To barka dai,
To barka.
Barka dai Hajiya.
Abin da muke cewa yanzu a nan Najeriya wallahi ba matasa mulki shi ne.
yana ji. Eh.
Saboda abin da ya sanya yanzu dattawan me suka yi mana.
Gaskiya ne Hajiya.
Mm.
Gaskiya ne.
Kuma maganar da wanda ya gama yanzu akan maganar ana son a yi noma, tsaro ya hana,
Eh. Mm.
Mm.
Haka ne.
ba tsaro, ya za a yi noma?
Eh.
Mm.
Mm.
Eh?
Haka ne.
To a komi ana kana son sauƙin rayuwa,
Mm.
Mm.
amma a Najeriya ba
Mm.
Allah sarki.
ba tsaro, ya za a yi noma?
Hajiya, daga ina kike kira?
Ina magana daga Katsina, Salamatu Ibrahim.
Oh, daga Katsina.
Ah.
Salamatu?
Daga Katsina nake magana.
Salamatu Ibrahim daga Katsina, to madalla.
Eh, daga Katsina.
Eh.
Eh,
Eh, lallai babu tsaro gaskiya, babu tsaro.
ba tsaro.
Mm.
Ana son a yi noma amma tsaron ke babu.
Mm.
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 Inda muna da tsaro, muna ciyar da kanmu akan abinci. Tunda muna da manoma, ka je gona a kashe ka, to me za ka noma?
Mm. Subhana.
Kai ma kana jin tsoro ka
Subhana.
Mm.
shiga gonar. Yan ƙauye yanzu da an tado su manomanmu, ya za a yanzu?
To Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan.
Mu shi ya sanya muke son a ba mu matasa masu jini jika wanda za su iya tafiyar da Najeriya.
Mm.
Mm.
Wallahi ko mata irin iyakan mulkin da za su kenan a Najeriya yanzu.
Insha Allahu wannan karon za mu samu.
Haka ne Hajiya.
Kuma matan ma su shiga su gani, su gwada su ma.
Mm.
Mm.
Kinki.
Insha Allahu
To muna
Su gwada su gani.
wannan karon za a samu in Allah ya yarda.
eh.
Matasa muna son su ma, ai ba wanda ba mu da su, ba
Mm.
Mm.
masu ilimin duka muna da su, kowa muna da shi, wanda za su iya tafiyar da Najeriya.
Sosai. Mm. Haka ne.
Amma ai ta abubuwan bakon baya yanzu fetur muke fama da shi, ba mu da shi.
Mm.
Haka ne.
Allah ya kyauta.
To, ba fetur, Yanzu mutane suna cikin wahala, mata da maza nan cikin birane ba iyaka. Ga su nan kuma kowa na kallo, kuma gaskiya ba ta faɗuwa. Da an ce za ka yi gaskiya, yanzu an saba maka a Najeriya. Wannan rayuwar ku muke cikinta ba wani ba. San zuciya ne kawai yake damun mutane. Dan ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Wannan hadisi ne ingantacce.
Haka ne.
Da haka shugabanni, ku ji tsoron Allah.
Haka ne, Hajiya.
Ku bar wasu a sake wasu sabbin zaɓe na matasa, kowane kuma a auna kwalwar a gani yake ciki.
Wannan gaskiya ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya.
Kamar wanda ya wani ya ce
Eh, muna godiya, kin ji har har tafa miki aka yi, Hajiya.
Yayi.
Ne sannan ya tsaya a mukami.
Eh.
Na ba ku lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu
Mun gode, mun gode,
Amin,
Najeriya lafiya.
mun gode, mun gode, mun gode.
amin, amin. Amin. Ina jin za mu ɗaga layi ɗaya na ƙarshe mu ba wa bako dama ya yi sharhi akan waɗannan kiraye-kiraye da aka yi.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Bilyamin ne ya dawo mara ba.
To Malam Bilyaminu, da muna so wai mu ba wa waɗansu dama su ce wani abu, amma
Ya taƙaita
Kafin ku ba shi da Allah ina so mi dasa kilo banjir awo huteli o warta PDP min dilla.
To waje baki ai.
Na?
Ojabayi.
Malama Babangida.
Wala damuwa ka kai dai zan dawo da kai APC insha Allah.
Malama Babangida.
Insha Allah zan dawo da kai APC.
Da mun ta fara gidiwa.
Ba damuwa, zan tura maka wani abu, Sadiq da Asin da shi da baba za su dawo da kai APC insha Allah.
Kuma a ba ma ta magana ta gaskiya.
To mu dora akan sharhin mu.
To madalla Yanzu watakila a yi mana ahuwa, iya kiraye-kirayen da za mu iya ɗauka kenan a yanzu saboda yadda lokaci ya fara hararan mu. Honorable, me zaka ce a gurguje?
Na farko dai akwai yayana da ya magana daga Katsina, Muhammad. So na ji daɗin yadda ya magana, amma ina so ya sani cewa mun yi shugabanni a baya waɗanda ni ma na girme su a haife. Lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya shugabancin Najeriya na farko bai kai ni shekaru ba. Yakubu Gowon ya yi shugabancin ƙasar nan the same To a wannan shekaru din.
29 ma.
So ina ga ba wai yawan shekaru ba ne ko wani abu. Mu kira da muke mu a namu mentality din yanzu a Najeriya, daga mai shekara 60 ma idan yana da lafiya, yana kuma da tafiya, yana cikin hayyacinsa, so muna ɗaukan sa matsayin sa matashi.
Matashi.
Amma kuma mu a matasa na da ake faɗa na Najeriya, daga mai shekara 50 ne ya zo 20 ko 18 shine ake cewa matashi. So ko da yanzu in ka duba ka gani a ƙasashe da ake magana da suka ci gaba, matasan da ake magana, ana magana mutum ne wanda ya haɗa qualities na harka ne na shugabanci. Mutum in ka samu tarbiyya daga gida, ka tashi cikin manya, kana fa ana magana kana sauraron mutane, ko kuma ana kiran ka kana saurara ka a baka shawara. So ina ga in dai ka haɗa wannan abubuwan shine ba wai a cewa in ka je rana ɗaya ka dawo permanent secretary. Mun san, na sani, ni na yi aikin gwamnati. So idan ka zo dama tun farko ka fara aiki, dama akwai step by step. To shi kuma fa harka ko na siyasa ko na wannan abun, kana zaune a gefe kana monitoring yadda ake yi. Dimo ka riga ka shigo kuma akwai dama ne wanda Ubangiji ne ya san wa zai shugabanci mutane. Maybe kai din da ba a tunani ba ka je kai perm sec ba ko wani abu, maybe kai ne Allah da ikonsa zai kawo ka wani matsayi da zaka zo ka taimaka wa mutane. In ka zo yau kana shugaban kasa, ba ni ba ne yau ni ne kaina zan shugabanci al'umma. Zan zauna ne in ga a kowane zone akwai mutane da zaka ɗauko, zaka kana da yadda za a ciro maka su, competent mutane waɗanda ka san suke da duk wani experience da wani yanayin aikin da zaka gudana, su ne mataimakanka da za ku gudanar da aiki. So ina so ya sani cewa mu muna iya namu ƙoƙari, amma fa su manyan su ya kamata mu ma su ƙara ba mu dama, su daina son kansu da yawa, su jawo mu. Duk da mun san yanzu suna kama mu na tafiya tare din, amma su ƙara dan ba mu dama suna gwada mu. Zan masa misali, Sheikh Isa Ali Pantami matashi ne. Ai ina tunani he is one of the best minister yanzu da yake performing. Kaga dai ba za a ce an ji kunya ba, matashi ne, yana ƙoƙari. So na masa misali da mutum ɗaya kenan. Yanzu ko MD ko DG na NITDA ɗin ai matashi ne shi ma. So kaga kuma duk inda kai presenting ɗin shi ko a ina a duniya, ka san ya cire, sun cire Najeriya a kunya. Muna da irin su sau da yawa. So kaga in aka duba ga yanayin da muke yanzu, mo zan ba ma misali yanzu da shi gwamnatin Baba Buhari din da ake magana, wannan vice president da muke da shi, Professor Yemi Osinbajo ɗin, wanda mutum ne wanda in ka tsaye da shi ko a meye, ka san ba za ka ji kunya ba. A harkar tattalin arziki shine yanzu a Najeriya ta shiga recession sau biyu a shekara, amma Allah da ikonsa da ƙoƙarin da suke ciki, yana chairman na economic abun nan din, suka yi recovering ɗinmu. Yana nan professor ne shi kuma lauya ne.
So kaga in da a tafi da irinsu a gwamnati, na farko dai kaga fasto ne, akwai tsoron Allah, ga kuma harkan ilimi ya santa tun da lauya ne, ya je matsayin SAN, kuma profesa ne. So kaga ya haɗa wannan abubuwan ake tafiya a gwamnatin Baba Buhari. Dole in kana shugaba, ba kai ne kai karan kanka za ka yi abubuwa, dole akwai waɗanda kuke tare da su da su taimake ka a tafi. Sai kuma na biyu da ɗaya ɗan uwana yake magana, maganan kuɗi, na faɗa dama tun farko, mu matasa dole sai mun tashi mun nemi, mun jajirce wurin neman, mun samu abin hannu, mu dogara da kanmu. In ba haka ba, manyan nan fa a kullun za su zo ne da kuɗi. Duk yanda kake da kyau, kake da qualities, kake so ka shugabanci al'umma, in har baka da ɗan kuɗin da zaka iya sponsoring kanka, ka ɗauki nauyin kanka kenan, so fa ka sani cewa ba za su iya maka komai ba. Sannan kuma harka da na still ya sake magana na godfather, godfather ya zama dole, ba a Najeriya ba, Ubangida.
Wato ubangida kenan.
Ko a America ai Donald Trump ba sun wannan, Biden ya zo da Obama, ya yi vice president na Obama, amma Obama da ya tashi ya zo ya kawo shi, da ikon Allah ya zo yanzu yana shugaban kasa. So a Najeriya ma dole za a yi haƙuri, ba zai yi kawai tashin ka kai baka da ubangida ba, ba zai yi ba. Kowaye da ka gan shi ya dawo wani abu, kowaye ne shi, ka tambaye shi, akwai sila. So ana nufin ubangida. Yanzu ni ina da wanda sun girme ni, wani ma ya haife ni, amma ni yakan kira na ni mentonsa ne, ni ubangidansa ne. Ina da maybe wasu abubuwa wanda yake karuwa da shi a wani abubuwa na, ko kuma yana ma aiki a ƙarƙashi na.
Yake girmama ka kan wannan.
Ya girme ni da shekaru da komai, amma Allah da ikon sa maybe ya sa kuma a ƙarƙashi na yake. Ni zai iya ce ni mai gidana, ni mai gidansa ne. To a wannan kuma yau ko da wani abu ne aka tashi a siyasance, idan aka zo, ni na san ya nake da shi, shi kuma ya san ya muke da shi. Dole za mu yi haƙuri ne. Da kamar yadda Hajiya kuma ta yi magana, muna ƙara godiya ga matasa. Dole sai mun tashi. Jam'iyya kuma ba za mu iya tashi yau a ce mun tsaya mun jajirce a matsayinmu na matasa mun kafa wannan jam'iyya ita kaɗai ba. Zuwa haɗa jam'iyya tana da wasu abubuwa daban-daban wanda alhamdulillah dai yanzu mun samu matasan da ko da a financially, harkan kuɗi ɗin, muna tunani in muka kira su za su zo mu yi tafiyar gaba ɗaya. To amma su sani dole sai mun haɗu da manyan ne mu tafi tare. Akwai abubuwa in aka ce kai shugaban ƙasa na Najeriya, ba abu ba ne mai sauƙi, amma kuma abu ne mai yiwuwa wanda in muka haɗa kai ɗin, sauran ƙasashen duniya za ta iya ba mu goyon baya, mu ma matasa ɗin mu ga mun kai ga nasara. Wannan kuma ina da yaƙinin cewa insha Allahu daga wannan shekara na da za mu shiga na 2023, in Allah ya yarda, zaɓen da za a ga sauyi, matasanmu kuma za su samu dama. Kuma muna kira ga sauran jam'iyyoyi da su gwada mu, su ba mu matasanmu dama da su ga yadda abun zai kasance.
To, Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu.
Na gode.
Lokaci ya harare mu matuka, ina ga za mu dasa aya na.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, matashi, wato Honorable Babangida Malabu, bisa ga wannan gudumawa da ya bayar. Sannan da ku da kuka kira kuka ba da gudumawar ku, da ma waɗanda ba su samu damar shigowa ba, da ita kanta hukumar wannan kafa ta Kaftan TV, muke cewa mu kasance lafiya.
Ce abu na gari farin jinin al'umma a yanzu haka ga.